Arus, mun kware a damari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
da sabulai da turare.
Sunana Amina Abdu Dogo, wadda aka fi sani da AA Dogo ƙaramar su babbar su, shugaban kamfanin Darul Arusat. Darul Arusat, kamar dai yadda kuka sani, waje ne, kamfani ne da yake kawo muku ingantattun magunguna na mata tare da turarurruka, yadda muka ƙwarance a wajen gyara jikin amare da mata wanda suka san kansu. Muna magunguna kala-kala, nau'ika daban-daban na ɓangaren Chadi da Sudan, haka zalika turarurrukan wuta kamar yadda kuke gani akwai na ƙasashe daban-daban a wurin nan masu daɗin ƙamshi kuma masu sirri. Ni ce marubuciyar littafin nan na Sirrinmu Mata Kankat, wadda na rubuta shi ne domin warware matsalolin mata tare da sirrika da suke ciki, yadda mace za ta haɗa abubuwa da kanta, yadda za ta zauna a gidan mijinta lafiya. Ina ɗauke da wani gagarumin magani mai tarwatsa infection. Maganin sanyi ne ingantacce wanda duk macen da ta yi amfani da shi za ta ji daɗinsa. Bacin kin yi amfani da maganin sanyi, sai kin yi amfani da abin da zai hana ki kamuwa da sanyi, shine Agadas sabun. Agadas sabun yana hana kamuwa da infection, yana hana kamuwa da infection, sannan kuma yana maganin infection. Bacin kin yi amfani da wannan magani, yana da kyau a ce kin yi amfani da Agadas sabun. Ba wai sai magani na sanyi, ko da ba magani na sanyi ba ne, to lalle lalle idan kina amfani da maganin sanyi, to ki amfani da Agadas sabun, domin shi zai hana ki kamuwa da wani sanyin. Wannan na ruwansa ne wanda kusan dukkan aikinsu ɗaya. Sannan ga pills ɗin shi wanda tightening yake yi. Wayannan kaya duniya ne. Duk macen da ta san kanta gaskiya, idan ta yi amfani da wayannan saitin, to tabbas za ta bugo tana godiya. Sannan ina ɗauke da wannan humra. Wannan humrar da kuke gani duniya ce. Humra ce mai tarin sirrika a cikinta, wadda takan sa kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidan miji. Ana amfani da ita ne ga mata. Idan kuka zo za mu gaya muku yadda ake amfani da ita da irin natijar da ake samu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, bayanan abubuwan da yawa ba za su yiwu a nan ba, sai wanda ya zo wajen mu ko ya zo ofis ɗin mu ko ya kira nambar wayan mu, a nan zai samu cikakkun bayanan abubuwa. Sannan ina ɗauke da Snatcher Husband. Wannan Snatcher Husband ɗin ba sai na ce komai ba, kuna jin sunan shi kun san amfanin shi. Darul Arusat kamfani ne wanda yake son mata su zauna a gidajensu lafiya, shi hakan ya sa muka kawo muku abubuwa da dama. Ɓangaren da ya shafi magungunan mata, turarurruka na magunguna masu sirri da normal haka. Muna da na'urori na zamani yadda muke gyara fatan mace, musamman macen da ta ɗan yi shekaru. To akwai na'urorin da zai gyara fatar ta dawo tamkar ta rage shekarun da take da shi. A nan wajen muna da ingantattun kaya, abubuwan da za mu gyara miki jiki, scrub kala-kala. Mun tanadan muku wannan wuri saboda gyaran jikin amare da iyayen gida da matan da suka san kansu. Muna gyara jikin amarya ta koma tamkar ba ita ba. Tetas tai ta ƙanshi, fatar ta tai ta ƙyalli tana annuri. Akwai abubuwa kamar yadda muka gaya muku wanda na'urar da muke yi wa mace amfani da ita take gyara mata fata. Muna da abubuwan cire pimples da maiƙon fuska da wani duk datti. Muna gyaran jikin amare sosai. Darul Arusat muna kawo muku abubuwa daban-daban. Haka zalika kayan sawa muna kawo muku na ƙasashe daban-daban, China, India da Switzerland da sauran ƙasashe. Muna kawo muku lifaya na ƙasar Sudan da na Chadi da na Maiduguri. Ba kalar lifayar da babu a nan Darul Arusat. Haka zalika babu kayan amaren da bamu da shi a nan Darul Arusat. Sannan muna da zuma kala-kala, akwai na Sudan, akwai na Chadi, akwai na ƙasar Sokoto, garin Sokoto. Muna da kayayyaki nau'ika daban-daban na ƙasashe daban-daban a nan wajen. Ina muku albishir da cewa muna da makarantar horaswa ta mata a nan Darul Arusat, wadda muke koyar da turaren wuta, magungunan mata, abubuwa da dama. Kuma mun tanadi ƙwararrun malamai domin masu koya su saurin ganewa. Ga wani gagarumin sirri, ni wannan har kyauta ma na sha samu a kan shi. Ƙasashe daban-daban ba inda ban tura shi ba, wanda matan da suka san kansu suna amfani da shi sosai kuma ana samun natija mai kyau. Wannan sirrin ita ake kira da mallakar cikin jaka. Wannan mallaka ce wanda dukan macen da ta yi amfani da ita, to insha Allahu sai ta ƙara neman mu. Duk mai neman mu, muna Mayari Plaza a nan Kano, Goron Dutse, layin Prison, kan titin da zai kai ka 'Yan Rake, ƙofar Kansakali.
Darul Arus, mun kware a damari.